A yau ma dai cikin wannan tasha ta mai albarka, kamar yadda muka saba kawo muku fashin baki da sharhi akan abin da ya shafi siyasar Afirka, musamman ma yankin Sahel da ya haɗa da jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. To a yau ma dai cikin wannan tasha ta mai albarka, wanda take daidai ga 8 ga watan 5 ɗin shekarar 2024, muna tare da ɗan gwagwarmayar nan daga ƙasar Amurka, Muhammad Ataka, inda a yau ya yi bayani, ya tsokaci, ya sukuwa da zamiya akan abin da ya shafi makwabtaka da sojojin Rasha da na Afirka a guri guda a jamhuriyar Nijar. Haka zalika a fusace ya yi batu akan matakin Patrice Talon, shugaban ƙasar Benin, kan batun haramtawa jamhuriyar Nijar fita da man fetur ɗinta da ke ƙasar Benin. Haka zalika ya yi batu akan ziyarar ministan da ke kula da tsaron ƙasar Chadi zuwa jamhuriyar Nijar, ya tike kuma da ziyarar shugaban ƙasar Senegal zuwa ƙasar Cote d'Ivoire. Bayani dai daki-daki, dalla-dalla, muhimmai Muhammad Atakan ya yi a cikin wannan tasha ta mai albarka. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
To madalla, na gode ƙwarai da gaske Hausar mu TV, abokaina na Hausar mu TV, Allah saka da alheri. To, idan kuna tuni, na taɓa yin magana a lokacin da na yi watan mu lura mu gane bisa kan jamhuriyar Nijar da ta ce ma ƙasar Amurka ta tattara kwamatsanta, musamman sojoji. Kuma na ɗauko muku maganar cewa shugaban ƙasar Nijar mai daraja Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauki waya ya yi kiran shugaban ƙasar Rasha, inda ya ce ma ƙasar Rasha, to ni fa na tabo aradu, na tabo tashin hankali, yanzu menene ku ya kamata ku mini bazara, saboda matakin da na ɗauka ba ƙaramin mataki ba ne. Idan kuna tuna, ai na yi wannan ko na faɗi. To madalla, idan ba ku manta ba kuma, ai a lokacin da shi shugaba Tchiani ya yi wannan jawabi, ya aika wannan, ya yi waya da shugaban ƙasar Rasha, me aka yi? Ai kun ga irin jirgin da ya zo a Yamai, ya kawo musamman wani samfi na musamman wanda ake ce ma a harshen Faransanci système anti-aérien, wanda ake girkawa. Wato duk wani jirgin da zai ratsa jamhuriyar Nijar, idan ba ta raba za ta iya dake shi. Kuma duk wanda ya aiko ma ƙasar Nijar makami mai linzami, Nijar za ta dake shi. Kun ga haka nan ko? Bayan haka nan, jirgi nawa na mutanen ƙasar Rasha, sojojin Rasha da suka zo a ƙasar Nijar? Makamman da aka kawo a jamhuriyar Nijar a yau ba sa da iyaka. An kawo kuma sojoji waɗanda za su forar da sojojin ƙasarmu bisa kan duk wannan sabbin makamai da aka sa. To madalla. Yau ai kun san wani abu jamhuriyar Nijar take nan tana yi wanda a yau ya zama abun mamaki a ƙasashen Afirka duka gaba ɗaya. To ai maza maza aka yi aka kawo sojojin ƙasar Rasha suka zo a Yamai, suka yi makwabtaka da na Amurka. Makwabtakar nan da aka yi ai ba wani abu bane, kada ku yi mamaki, wallahi kada ku yi mamaki. Saboda tabbatar da ce ma Nijar, kwantar da hankalinki. Wallahi tallahi duk wani sirri da ba za a faɗin shi, wani sirri da aka faɗi, muna nan muna kusa, za mu kare ki. Eh, wannan shi ne aka yi. Jama'a, al'ummar Nijar masu saurare na a wannan lokaci, billahi lazi la ilaha illa huwa, Yi la'akari da baiwar Ubangiji, ku yi la'akari da baiwar Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da muke gani a yau yana da mamaki. Wai Cani, wai shi wannan bawan Allah General Cani wane ne? Kun san da Ubangijin Allah zai tahi ya zabo ɗaya daga cikin ɗiyan shi, ɗaya daga cikin bayin shi, ya sa shi gaba, ya ba shi ilimi, ya ba shi ilimi da fasaha wadda ba a tsammani. Wane ne ya yi tsammani a yau soji ne, wai shi Cani ne, wanda ya zama shugaban rundunan tsare lafiyar shugaba Mahamadou Issoufou, shugaban tsare lafiyar rundunar sojojin Bazoum. Yau shi ne ke mamaki, shi ne a yau Afirka take nan tana mamakin abin da yake yi. Idan kai musulmi ne, idan ka dogara da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abin da Allah ya ce, bai kai mamaki ba, bai kai mamaki ba ko kaɗan a yau. Gashi ya zo ya juyin mulki, gashi yana ababen da wai ba Nijar kaɗai ke yaba ba, kaf Afirka ke yaba. Makwabtaka a yau a duniya nan, ku gaya mini ƙasa a duniya wadda adda kawai makwabtaka tsakanin sojojin Rasha da na Amurka. A'a, ai na Rasha nan da suka zo, wai ba a gaggauce ne suka zo. Lokacin zuwan su bai yi ba, amma a gaggauce suka zo saboda ku zo maza. Saboda waɗannan za su tattara kwamatsansu. Kamun su tattara kwamatsansu ya kamata a sa waton wanda zai diba ya gani, kada a bar mana abin da zai bata zaman ƙasar mu. Wannan shi ne, ba wani zancen kucece kucece. A tsaida wani kucece kucece gashi, a'a. Sun zo ne kuma suna diba. Kuma wai da nake, ni da nake muku magana, ‘yan uwana, ina muku magana daga ƙasar Amurka. Ina kallon talabijin na ƙasashen Amurka. Babbar tashar Amurka mai ba da labari a duniya a yau an santa, ita ce ake ce ma da harshen Turanci CNN. CNN ta maganta bisa kan jamhuriyar Nijar. Babban wani ɗan majalisar dokoki a ƙasar Amurka ya yi magana. Ya ce a yi maza a fiddo sojojin ƙasar Amurka da ke Nijar. Amma ya yi wata ƙarya, ya buga wata babbar ƙarya, inda ya ce suna nan suna cikin matsala, ba a ba su abinci, an hana musu a kai musu abinci, an yi kaza, an yi kaza. Wannan duka ƙarya ne. Duk wannan mun gane, mun san da haka na amna. Ba abin da ya same su, suna samun abinci, suna da kuma magunguna, saboda ya ce ba magani ga abin da ake muna kallo a nan. Kenan, ‘yan uwana musulmi na Afirka, musamman na jamhuriyar Nijar, ku jinjina ma wannan sojojin hannu, ku jinjina musu hannu, billahi lazi la ilaha illa hu. Dan kad ku tada hankali a can gida, a nan ma ana maganar. Ni da nake muku magana, na sadu da Turawa farar fata na ƙasar Amurka. Sai suna mini Ingilishi. In na ce musu na fito ƙasar Nijar, sai su yi mamaki, "Nijar ka fito? Mun ji labarin Nijar sun koro mana sojoji." Na ce musu eh. Kuma ku san da cewa a yau abin da nake so ku gane, bayin Allahn da ke nan muna rayuwa da su a wannan ƙasar, wallahi tallahi ba su san abin da siyasar ƙasar su ke yi ba a ƙasashen waje. Ba su sani ba. Idan suna sauraron mu, mu Afirkawa muna waye musu kai, suna mamaki. Suka ce, "Dan menene sojojin mu suke tahiya a can? Me ya kai su? Wani karambani ya kai su?"
Dan ku lura, kad ku gama su bayin Allah Amurkawa, wallahi babu mutum wanda kake iya hulɗa da shi, ya saurare ka, ya ji tausanka, kamar ba Amurkan mutum a nan. Ban ce ba gwamnatin Amurka, ban ce ba siyasar Amurka a ƙasashen waje, ku lura. Amma duk wallahi na ce muku ɗan Afirka da ke rayuwa a Amurka ba zai ƙaryatar da abin da ke faɗi ba. An ba mu daraja har ba kaɗan ba a ƙasar nan. Na ce an ba mu daraja saboda me? Saboda al'adunmu da tabi'o'in da muke nuna musu. Saboda mu da muke ƙasashen nan ba ma fasikanci, ba ma iskanci, ba ma harkar ƙwaya, ba ma sata, ba ma harkar kashin gilla. Idan suka ji labarin ma kai dan ka fito Afirka, sai su raɓo ka, su saurare ka, saboda a ganin su kana da tabi'a ta albarka. Amma fa abinda gwamnatin suke yi a ƙasashen waje, yawancinsu ba su sani ba. Saboda me? Saboda kafofin watsa labarai nasu, tashoshinsu da ke nan ba sa nuna musu gaskiya, ba sa ce musu ga abin da ake. A'a, kwaskwarima suke su mai da komi kamar gashi, su shafa ma Afirka kashin kaji, su shafa mana ababe da yawa. Har suna mamaki su ce an ce mana kaza, an ce mana kaza, an ce haka kuke. In ce musu a'a, ba haka muke ba, ai ba haka muke ba. Da yawa ma mamaki suke, wai suka ce wai Afirka ka fito, ta wace hanya ka zo ƙasar ga? In ka ce musu ka zo a ƙasar ga cikin jirgi, sai su yi mamaki, Afirka akwai filin jirgi? Wai dan ku lura ku Allah. Astaghfirullah alazim. Wallahi. Saboda yawanci sun ɗauki Afirka kamar jungle, kamar ƙauye, ba komi, sai zaki, sai kura, sai ababe da dama. Kenan kad ku yi mamaki. A yau Rasha tana nan tana dibawa, tana shira, tana jira su tattara. Ku kwantar da hankalinku, babu abin da za a yi illa alheri, kuma alherin nan zai tabbata. Saboda me? Wai ba ɗan ƙarfin ɗan adam ba. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ke sauraron sallolin da muke nan muna yi a nan ƙasar muna yi mu, da kuma ku 'yan uwa da ke can kuna yi a gida, da dukkan malamai na Jamhuriyar Nijar da na Najeriya da duk Afirka gabaki ɗaya, waɗanda suke nan suna iyakatar matuƙar ƙoƙarinsu. Allah ya tabbatar da alheri a dukkan Afirka. Eh, Allah sa an gane. Allah sa an gane, jama'a. To, kun san Allahu Akbar. A jiya na muku wata fira bisa kan wai masara a ƙasar Benin. To, yanzu na dawo bisa kan wata magana ita ma wadda na saurara ana kucece-kucece, mutane ba su tunani. Shugaban ƙasar Benin wai ya ɗauko mataki ya tsaida bututun nan da aka gina na kusan kilomita 1000 da zai kai man fetur wanda ba a tatse ba. Jiragen ruwa za su ɗauka su kai ƙasashen waje a tatse a gyara. Wai shi ma saboda Nijar ba ta buɗe iyakarta ba. Wai yana mai da murtali a Nijar, ya ce ba za a sai da wannan, ba za a ɗauka wannan man ba idan Nijar ba ta buɗe boda ba. Aikin banza da wofi. Billahi lazi, wannan ɗan tahalaki na Benin. Wai ina gaya muku, idan ma akwai masu goyon bayan shi, saboda na saurari rahotannin mutane da suka ce a wannan yayi da aka liƙe yanzu Tchiani zai buɗe iyaka. Tchiani ba zai buɗe iyaka ba. Wannan mataki da ya ɗauka, a ganin ku Nijar ya jima, Nijar za ta ciza hannu bisa kan an hana kai ɗauka wannan man a cikin jiragen ruwa a kai ƙasashen waje? A'a. Zan ba ku wani labari wanda da yawa na saurara, har tashoshin ƙasashen waje na saurara, ba wanda ya ɗauko wannan zance. Wai kun san da wannan bututun ba na Nijar ba ne ba ma za a ci? Wannan bututun da aka gina har zai ɗaukan mai wanda ba a tatse ba, jirage su ɗauke shi daga Benin su kai ƙasashe, kun san da ba Nijar ta ba da kuɗin yin shi ba? Allahu akbar. China ce ta ba da kuɗi. Yau shi Patrice Talon, shugaban ƙasar Benin, tsammani yake ya jima Abdurrahman Tchiani. A'a, Abdurrahman Tchiani ba ruwan shi tsakaninka da China. Wallahi China za ta ciza hannu, saboda China ce take asara, ita ta sa kuɗi aka yi wannan bututun. Kuma China ba a ja da ita a duniya. Patrice Talon, i hankali, China ba a ja da ita. Ga waɗanda suke nan suna faɗi Nijar za ta asara, Nijar ba ta asara komi ba. Kafin a yi wannan bututu, Nijar tana da man fetur cikin wanda take saidawa. Za a ci gaba da saida shi, shi da muke sha a Nijar, muna saida ma Mali da Burkina, muna jigila, muna shagulgullan mu. Idan kai Patrick ka ce ka tsaida, kai ka sani, mu ba zai ɓata komi a gare mu ba tsakaninka da China. Wallahi tsakaninka da China. Kuma ai ba shi kenan, banda China. Ka shirya ma shari'a, saboda akwai lauyoyi da suke nan sun haɗa kansu, za su sa ka, za su kai ka a koti. A lokacin da aka gina wannan bututu, akwai yarjejeniya wadda ka sa hannu a kanta. Yarjejeniyar da ka sa hannu a kanta, ko me take zama ta zama, wannan man fetur za a kai shi ƙasashen waje. Ka sa hannu, lauyoyi suna nan za su kai ka koti. Jawabin nan da nake, ban sani ba shi Patrice Talon ba gwari ne, bai san abin da nake faɗi ba. Amma ku al'umma musulmi Hausawa, 'yan uwana, dangina, kun san abin da nake nufi. Ya ci gaba, ya ci gaba. Ga waɗanda suke nan sun mai da wannan iyaka kamar Arfa, kamar Makka, kamar dai Makka ta rufe iyaka, kamar dai a yau Saudi Arabia, Makka ta ce ma alhazai babu Makka a yau, ba alhajin, ba wanda zai je ya haji, ba wanda zai je ya yi ibada. Mutane da dama sun mai da wannan iyaka kamar ibada. Masha Allah. A tsaida jama'a, a tsaida. Wani abin idan kana tunanin shi, kana kallon shi, yakan tada ma hankali. Shiri na na gaba, magana da zan yi a gaba ta shafi gidan talabijin na Nijar. Ku gafarce ni, duk rayuwata a duniya, a lokacin na yi aiki a Nijar, na yi aiki a gidan talabijin na Jamhuriyar Nijar, ga waɗanda suka sani. Amma na ga wani abu da ban ji daɗin shi ba ko kaɗan. Na yi kallon talabijin ta ƙasar Chadi. Kun san da minista na ƙasar Chadi wanda ke kula da sojoji, ko minista da ke kula da tsaron ƙasa na Chadi, ya kai ziyara a Jamhuriyar Nijar jiya a ranar Talata. Ya samu tarbe daga ministan ƙasar Nijar mai kula da tsaron ƙasa, General Mudi. Bayan haka nan ya je ya sadu da Prime Minister, waton Lamine Zeine. To, kafin in yi kallon labarun duniya na talabijin ta gwamnati a Nijar, Na ga wannan shiri, na gan shi ya zo ya tattauna Prime Minister, ba a sa komai, bai yi magana ba, bai ce komai ba. Kawai waton music aka sa ɗan kaɗi kaɗan. Da na kalli labaran duniya na talabijin ta ƙasar Chadi suka nuno shi, an tarbe shi, duk abin da aka yi wanda talabijin ta Nijar ta faɗi, su ma sun faɗi. Amma bambancin da na gani shi yasa na ce bari in yi magana bisa haka. A lokacin da talabijin ta ƙasar Chadi ta nuna, ta ce ministan tsaron ƙasa na Chadi ya zo a Nijar, ya sadu da Prime Minister, ya tattauna da ministan da ke kula da tsaron ƙasa. Baya haka nan, jirgin da ya kawo shi ya kwaso 'yan ƙasar Chadi da dama waɗanda 'yan ta'adda suka riƙe. Ku fa saurari abin da nake faɗi. Ku gane da abin da nake nufi. Aka ce an nuno su a cikin talabijin suna ta shiga jirgi, sun kai su 100 da wani abu, ban san ko nawa ne ba. Aka ce waɗanda terrorist 'yan ta'adda suka riƙe an sako su. Saboda me? Saboda Nijar ta sa bakinta, Nijar ta je ta yi yarjejeniya, aka sako waɗannan wato 'yan kaso waɗanda terrorist suka riƙe. Ban gane ba, wannan rahoton ya taɓa mana zuciya ƙwarai. Mu da ke kokowa da 'yan ta'adda, ta kaka ne za a cewa a yau gwamnatin Nijar ya je ya yarjejeniya da 'yan tawaye da 'yan ta'adda a sako 'yan Chadi a kai su Chadi. Ba ni ke faɗi ba, rahoto ne, kuma ba ma wai social media ba. Ba abu ba ne da aka gani bisa YouTube ko Facebook ko TikTok, a'a, balle a ce gashi kaka, a'a, bisa talabijin ta gwamnatin ƙasar Chadi. That's what I'm talking about. Je ne comprends pas. Ku gane abin da nake faɗi, 'yan uwana, ban zargi talabijin ta Nijar ba. Menene ake nufi a shafa ma Nijar kashin kashi? Mene yaushe Nijar take a yau tana cikin yaƙi za ta samu damar ta je ta tattamna da 'yan tawaye a sako 'yan ƙasar Chadi har aka aika su Chad? No, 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 no. Ban gane ba. I'm still no understand that. Ban gane ba. In ma menene, a yi maza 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 gwamnatin Tchiani ya fito ya gyara wannan matsala da muka gani. Ya gyara ta, bai kamata ba. Da na gani ma na ce wannan al'amari bai kamata mutum ya shiru bisa kansa ba. Kamar muna cikin gwamnatin Bazoum, kamar muna cikin gwamnatin Bazoum da ke zuwa a tattauna da 'yan ta'adda. Allah sa an gane. Allah sa an gane. Zan kare da wani shafi na international har yanzu dai. Allahu Akbar. Shugaban ƙasar Senegal ya kai ziyara a Ivory Coast, Cote d'Ivoire. 'Yan uwana 'yan Afirka, a lokacin da aka yi zaɓe a ƙasar Senegal, Afirkawa da yawa waɗanda suke buga gaba bisa kan Africanism. Kun san mene Africanism? Wato tabbatar da 'yancin Afirka. Suna murna ga shugaban ƙasar da ya fito gidan kaso ya hau mulki a ƙasar Senegal, an yi demokarasiya. Prime Minister na Senegal a lokacin da bai hau mulki ba, duk ababen da yake faɗi, gafarce ni, duk ababen da yake faɗi daidai suke da wannan bayin Allah uku, shugabannin ƙasashe guda uku na yankin Afirka ta Yamma, Mali, Burkina, Niger. Iye, aka yi zaɓe, Bai menene yake bai sami bai, ban san sunan ma ba ni iya faɗi shi, ku gafarce ni. Ya yi ziyarce-ziyarce, ya tafi Mauritania, ya tafi ƙasar Guinea Bissau, ya tafi Gambi. Yanzu ziyarar da a cikin Afirka ta Yamma, kun san ina zaba? Wai Ivory Coast, Cote d'Ivoire zaba. Ya tafi wurin Alassane Ouattara. A lokacin da ya zo filin jirgin sama a can Ivory Coast, kun san wa ya tarbe shi? Prime Minister ya tarbe shi. Alassane Ouattara, shugaban ƙasar Afirka, bai ba shi daraja ba ma. Idan lokacin nan Macky Sall ne tsohon shugaban ƙasar ya zo, Alassane Ouattara zai tafi filin jirgi ya tarbe shi. Amma da ya zo filin jirgi, Alassane Ouattara ce, ai kai ina ruwana? Wannan ai ɗana ne, jikana ne ba, ba zan je in tarbe shi ba. Sai tura Prime Minister ya tarbe shi. Ba laifi, ba shi kenan ba. Yanzu ya zo ya tarbe shi a can fadar shugaban ƙasa. Aka yi maganganu iri-iri. Abin da ne nake so wai mutane su gane, wannan ɗan bawan Allah, ɗan yaron, ni dai ina ji, ni da nake magana na haife shi. Ba jika na bane, a'a, amma dai na haife shi. Mu da muke gaba muna nan muna buga gaba muna murna Senegal ta samu shugaban ƙasar da zai shiga layin shugabanni uku sojoji na Afirka ta Yamma. Aikin banza kenan. Ya tafi wurin tsoho kakan shi. Kakan shi wanda zai jan kunnen shi. Ya sa mashi ababe da dama a cikin ƙwaƙwalwar shi. Waɗanda bawan Allah mu muna tsammani ɗan yaron nan zai ceci Senegal, zai zo ya shiga layin mu. A'a. Yau ai ka shiga tarkon tsoho. Komin iliminka, komin abinka, yarinta yarinta ce. Kai ɗan yaro, kakanka ya sa ka gaba yana ma jawabi. A kwana a tashi yana juya ma ƙwalluwa, ai zai juya ma ƙwalluwa. Ya tafi wurin Alassane Ouattara ya juya mishi ƙwalluwa, ya ce mishi kad ka yarda ka yi watsi da ƙasar Faransa. Kad ka yarda ka bi hanyar Nijar, Burkina da Mali. Wannan shi ne abin da aka yi. Wai a ƙarshe dan in gaya muku, dan Allah ‘yan uwana, ku bar wani taɓi da murna wani lokaci idan aka yi wani zaɓe aka ce demokrasiya ce aka yi zaɓe. Duk demokrasiyar da aka yi a Afirka, billahi lazi la ilaha illa huwa, ƙasashen Turai ke da linzayen, ƙasashen Turai ke kula da wannan zaɓen da ake. Senegal ba ta zuwa, ba ta shiga harkar mu, ba za ta ta kaka za ka ta yi Ivory Coast. Kai da kanka ka san wannan tsohon kakanka irin bala'in da yake nan. Ya sai da ƙasashen Afirka zuwa ga Turai, Faransa. Shi ne ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka wanda yake akwai sojojin 3,000 shirye suke don su zo Nijar su kama mana yaƙi. Kuma kai za ka ɗauka jirgi ka tai wurin shi, a na tai wurin babana, kakana, ya bani jawabi, ya bani. Masha Allah. Jama'a, zan tsaida a nan saboda Muhammad Ataka in ya ci gaba abin yana da yawa, amma na gode ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya tuha mana asiri. Allah Ubangiji ya tuha mana asiri. Kuma duk waɗanda suke nan suna gwagwarmaya bisa kan kafofin labarai, kafofin YouTube da dama domin tabbatar da lafiya a Afirka, musamman a ƙasashenmu. Allah Ubangiji ya tuha, ya sa muku albarka, ya tuha muku asiri. Salamu alaikum, Muhammad Ataka kenan.